أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تدهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي ختمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ma rana ta Alhamis, 22 ga watan 7, shekara ta 2026. Yau ma Allah ya ƙara kawo mu cikin ni'imarsa da taimakonsa akan ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gabatarwa a nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, rahimahullahu ta'ala, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu, ko ka ce Sule Abba, nake jagorantar fassarar tare da taimakon Alarama Malam Musa. Za mu ci gaba da tafsirin insha Allah kamar yadda aka saba. Amma za mu ɗan taɓa ɓangaren shawarwari na neman ilimi, sannan kuma za mu ɗan yi ɗauraya game da hadisin da muka karanta wancan satin wanda ba mu samu karatun ba sai Juma'a. Akwai hadisin da muka yi muke ƙarfafa gwiwa da ba da hujja ga limamai, ga mamamu masu bi da suke yin addu'a bayan sallah, wanda waɗannan fitinannu su masu ƙaryar sunna, 'yan izala kenan, suke zuwa su ce abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, wanda in ka duba a addinin za ka ga a maganganunsu akwai tsananin jahilci, akwai kuma wata ɓoyayyiyar manufa a cikin lamarin. Babu yadda za a ce mutum ya ce a salati 10 ga annaba ka ce yin wannan laifi ne ko kafirci ne, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mutum ya ce a karanta Ƙur'ani ka ce kafirci ne. To don haka za mu ɗauraya dai a kai insha Allah. Za mu ci gaba da karatun da izinin Ubangiji. Daga cikin muna fata Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu, ya riko da hannunmu, ya dafa mana duk abin da muke tsoro a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, ya ƙara kiyayewa. Wannan kashe-kashe da sace-sace na mutane da ake da dukiyoyi da ƙona dukiyoyi da masifu da suke faruwa, Ubangiji Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye zuri'anmu baki ɗaya. Ba wai ma musulmi ba, a'a, har ma wanda ba musulmi ba, wanda ba shi da hannu, Allah ka kiyaye shi. Duk masu hannu cikin wannan masifa da suka kawo ta, Allah ka afka su a ciki, ka shafe su a doron ƙasa, ka kawo mana ƙarshen masifin baki ɗaya. Allah ya dafa mana wannan abu da muke yi na tafsirin Alƙur'ani. Allah ka sa dan kai muke, ka ɗaure zuciyarmu da tunaninmu gare ka, ya zamo kai muke fuskanta kawai, muna yi ne khalisan li wajhillahi.
Allah ka kiyaye mu da dukkanin lamari na riya. Malamin yana faɗa, Malam Zarnuji, wanda ya wannan littafi Ta'alimul Muta'allim, shi muke karantawa saboda yawan tambayoyi da ake mun kan ya ake a sami ilimi, ya ake a sami ilimi. Tunda da yawa mutane ba sa mun kallon almajiri ma, almajirin ma ba sa mun kallo, balle su tunanin an san wani abu a ƙur'ani har an haddace an rubuta, ko har an san ma yadda za a yi fassara, saboda karatu da aka yi na fannoni masu yawa na addini. Ba sa kallon wannan sakamakon saboda dalilai guda biyu. Dalili fa farko, in za mu shekara 10 da kai, ni ba za ka ji na jawo aya ko na yi wani abu na addini ba. A'a, abin da ya haɗa ni da kayan Allah da a shekara 10, 20, wallahi ita za mu yi kawai. Ba za ka taɓa jin na shiga wani layi ba. A'a, abin da ya haɗa mu da kai ko meye shi za mu yi kaɗai. To rashin nunawar da ba na yi, wannan ya janyo mutane ba su yi tsammanin akwai abin ba. Na biyu kuma, saboda akwai magauta da suka dinga yawo suna ɓata mu, suna zagi, suna ɓatanci, suna ƙarairayi a kanmu. To waɗannan abubuwa guda biyu su suke sa da muka fara karatun sai yake ba wa mutane mamakin wai yaushe aka yi karatun haka. To wasu sai suka yi tsammanin kawai tunda mu mun fito daga gidan malamai, iyaye da kakanni da kakannin kakanni, saboda zan iya lissafa ma nasabata daga nan hakan Bawa Jangwarzo. Kuma insha Allah duk wanda zan faɗa ma a nasabar, tun daga kaina zuwa mahaifina zuwa kakana har Bawa Jangwarzo, za ka samu hafizan ƙur'ani ne. To wasu tsammaninsu kawai wai laƙani ne na sha ne wannan abin. Suka dame ni akan abada na ce wallahi ba laƙani ba ne. Eh, ban ce babu laƙanin ba, amma dai dagewar ce a gaba. Domin bi jiddin la bi jaddin kullum mujaddin wa hal jaddin wa hal jiddin bi jiddin bi mujidi, ai ba zai yiwu ba. Fa hal jaddun bila jiddin bi mujidi? Babu. Bi jiddin la bi jaddin kullum mujaddin, fa hal jaddun bila jaddin bi mujidi? A'a, ba zai yiwu ba. Dole sai an yi. Komai isar malaminka, wallahi komai isar iyayenka, in baka karatu ba baka yi ba kawai. To banki akwai addu'an iyaye da laƙunƙuna da suka taimaka, wanda kuma hakan ko yasa aka dawwama kan abun ba a daina ba. Dan shi ma mai zaman kansa ne, jigo ne. Ka dawwama neman abu ba fasawa, babu sarewa. Dan li kullin ila sha'awil ula harakatu, lakin azizun fir rijali sabatu. To wannan shine dalili. To sai ake ganin kamar lakani ne kawai, dare ɗaya ne naje kawai sai na ji na iya. A'a jama'a, ba haka ba ne. To sai ne na sa wannan littafin da in ba da shawarar yadda ake neman karatu a samu cikin sauƙi, kuma a samu albarkarsa duniya da lahira insha Allah. Wa min tawqirihi, malam ya ce daga cikin girmama malami, domin muna fasali ne na girmama malami da ahalin malami da ilimin da masu ilimin. Yace daga girmama malami tawqiru auladihi, shine girmama 'ya'yansa. Yana daga cikin ka girmama malaminka, ka girmama 'ya'yansa. Alhamdulillahi, ɓangaren mu almajirai, in dai ba wasu bauɗaɗɗu aka samu ba, za ka samu akwai wannan a cikinmu. Yanzu ka ɗauki masu ɗariƙar Ƙadiriya ko masu Tijjaniya ko na Ƙashabandiya ko makamancin haka, za ka samu suna girmama iya ahali na shehunansu. Dama wanda za ka samu masu yawan ɗirkaniya akan irin wannan 'yan izala ne. Mu ma almajirai za ka samu akwai girmamawar, sai dai in an samu shazzi, wasu kuma wanda ba su da rabo duniya da lahira, wannan kuma ba yadda aka iya da su. Yana daga girmama 'ya'yan malami, girmama malami yana daga girmama 'ya'yansa. Wa man ya ta'allaka bihi, da ma duk wanda ya ratayu da shi, a abokin malamin ka gani zaka girmama shi, gurin zaman malamin ka zaka girmama shi. Duk wani abu da ya hurumi ne na malami, to sai ka girmama wannan ɓangaren. Wa kana ustazuna, ustazuna ya kasance Shekul Islam, wanda ake cewa Shekul Islam Burhanuddin, hujja ta addini.
Sahibul hidaya rahimatullahi alaihi, ma'abocin shari'a, Allah ya masa rahama, ya haki ya hakaito cewa anna wahidan, akwai wani guda ɗaya, min kibari ayyammati Bukhara, daga cikin manya-manyan malaman birnin Bukhara, ma'ana wannan gari na wanda mai Muhammad bin Ismail mai Sahih Bukhari ya fito daga birnin, dan birnin yayi tashin malanta. Yanzu ina ganin yana Rasha ko kuma dai kusa da Rasha. Wa kana yajlisu majalisar dare, sai ya kasance malamin in yana zama a mazaunin ba da karatu. Wa kana yaqumu fi khilal ad-darsi ahyana, sai ya kasance yana ya tashi ya zauna, yana yawan miƙewa tsaye ana tsakiyar karatu, jifa jifa. Fasa'aluhu an zalika, sai a ɗalibai sai suka tambaye shi, a ala gafata malam, mun ga ana yawan tashi a miƙe tsaye kuma a zauna. Faƙala, sai ya ce, innabin ustazi, ku sani ɗan malami na ne, yal'abu ma'a subiyani fi sikkati, yana wasa tare da yara ƙanana. In an ce subiyan, yaro ƙarami wanda ya koyi iya tafiya har zuwa shekara 7 ko fiye da haka. Yana wasa da yara ta cikin lungu. To idan wayaji'u a hayanan ila babil masajidi, so da yawa yakan taho a guje, sai ya zo hucewa zai gifta ta ƙofar masallaci. Fa iza ra'aituhu aqwama lahu ta'ziman, yayin da na gan shi dan mitsitsin yaro fa, ba wai karatu yake bayarwa ba, dan mitsitsi haka, shekara 3 zuwa 5 zuwa 7. To idan na gan shi, in ji malamin, sai ya ce sai in miƙe tsaye ta'aziman lahu, so domin girmamawa gare shi, li ustazi, ay li sababi ta'azimi ustazi, saboda dalilin girmama malamina. Wa kana al-qadi al-imam, amma alƙali al-imam shugaba Fakhruddin, girman addini, al-Arsa Bandiyu, mutumin Arsa Bandiyu, ra'isal ayyamati, shugaban malamai, fi Marwa, a can ƙasar Marwa, Marwa wannan tamu. Wa kana sultanu yahtarimuhu gayatal ihtirami, sai gashi sarkin garin yana girmama shi girmamawa, matuƙar girmamawa. Wa yaqulu, sai yake faɗa, inna ma wajadtu fi hadha al-mansibi da khitbatul ustazi, kadai na samu wannan daraja ne da sarkin gari yake girmama ni haka. In na zo fa da shi, sai ya sauka akan kujera, ya ce ala gafata mala, a hau kujerar. Shi sarkin sai ya zauna a ƙasa. Ya ce, yake cewa na sami fi hazal mansubi wannan daraja da girma ne da hidimatul ustazi, saboda hidima da ne wa malamina. Fa inni kuntu akhdimul ustaza ala qadi al imama, na kasance ina hidima ga malami a alqadiya, alƙalin na al-imama, shugaba Aba Yazid Dabusi, wanda ake ce mai Aba Yazid Dabusi. Ina girmama shi, ina mai hidima. Wa kuntu akhdimuhu, na kasance ina mai hidiman ne, wa adbaku da'amahu 30 sanatan, kazi mazaje, ina dafa mai abinci shekara 30. To ai wannan dole ma sarkin gari ya girmama shi. Wala akulu minhu shay'an, ban taba cin abincin ba. To wannan shine mafi ban mamaki, shekara 30 yana dafa wa malaminsa abinci ya ci, amma shi bai taba cin abincin ba saboda girmamawa. Wa kana shaykhul Imamu, wannan dattijon shugaba, al'ajallu mai girma, shamsul ayyammati, shugaban malamai, alhalwaniyu, mutumin alhalwaniyu, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, qad kharaja min Bukhara, haƙiƙa ya fita daga Bukhara, wa sakana fi ba'd alqura, sai ya sauka ya zauna a shahin wani gari, ayyaman, kwanuka, li hadisatin waqa'at lahu, saboda wata 'yar musiba ko rashin lafiya da ta afku gare shi. Wa qad zarahu talamizuhu ghayra shaykh al-imam al-qadiya shams al-ayyamati Ababakar Zarnuji rahimahullahu ta'ala. To dukkanin almajiransa sun je sun gaida shi saboda wannan abu da ya faru da shi, amma shi malam Zarnujiyu shi bai je ya duba shi ba. Faqala lahu hina laqiyahu, sai ko ya ce da shi yayin da ya haɗu da shi, lima lam tazurni, yaya baka ziyarce ni ba, na yi rashin lafiya?
Faqala lahu, sai ya ce da ya kuntu mashghula, na kasance na shagaltu da khidmatil walidati, da hidimar mahaifiya. Faqala, sai malamin ya ce, turzaqul umra, za a azurta ka da abin rayuwa, ma'ana za ka yi arziki a rayuwa, amma wala turzaqu raunaqad darsi, amma ba za a azurta ka ba da ƙawa da birgewa ta mazaunin ba da karatu, ma'ana ba za a zo gurinka a tare ɗaukan karatu ba. Wa kana zalika, ya kasance haka, fa innahu kana yaskunu fi akasari awqatihi, ya kasance ya zauna a mafi yawan lokutansa alqura, a birni, walam yantazim lahu darsu, a gurin ba da karatu bai jeru gare shi, bai tsaru gare shi ba. Faman ta'azza minhu ustazuhu, famin ta'azza minhu ustazuhu yuhramu barakatal ilmi wala yantafu bihi illa qalila. Faman ta'azza, dan haka duk wanda ya cutar da ustazuhu, malaminsa, to shikenan ya haramu barakatal ilimi, akan haramta masa albarkar ilimi, wala yantafu bihi illa qalila, baya amfana da shi sai dan kaɗan. To anan za mu kwana, za mu ɗan taɓa wancan hadisin, mu ɗan yi burushin ɗinsa kaɗan, sai kuma mu ci gaba da tafsiri insha Allah. A wancan satin mun kawo hadisin da ya ce la ya'ti ahadukum salata wa huwa haqin, kada ɗayan ku ya zo wa sallah yana mai matsa-matse, yana mammatsewa, ma'ana yana matse ko bawali ko tsugunno na ba haya. Kada mutum ya zo cikin takurar yana jin tsugunno ya zo yin sallah, ya zamo yana tattakurewa. Annabi ya ce kar mutum ya haka. A'a, je ka ka kintsa, idan ka je bayan gida ka kintsa ka nutsu, sai ka fito kai alwalar ka zo, ko da jami'i ne huce ka babu laifi. Ai daman shi tsugunnan ma, ai shi ma kai ba kai ka ɗora kanka ba, daga Ubangiji yake. Wala da kullu baitan, ya ce wala kada mutum ya shiga gida. Yawa, wannan shine hadisin da zan kawo shi sabo, wanda wancan satin ba shi na kawo ba, yanzu na zan ƙara ɗaya hadisi ne. Wala ya da kul baitan, kai ne shiga gida illa bi izinin, sai da izini. Wala ya ummanna imamun qauman, in kun kula akwai bambancin larabcin, kuma zan karanto wancan ma dan aji bambancin. Wala ya umanna imaman qauman, kada wani limami ya jagoranci limancin mutane, fa ya kussa nafsahu bi da'awatin dunahu, kuma ya keɓe kansa da yin addu'a dunahum, ba tare da su ba. Don haka malamanmu masu malamai kaf masu yin addu'a bayan sallah, ku taka da ƙarfi. Idan wani ya ƙara rashin kunyar babu hadisi babu aya, ku shuno mini shi, ku ce in ya isa ya zo mu zauna. Na sai faɗan ne. Ga hadisai guda biyu. Idan shi karatunsa kaɗan ne bai je gurin ba, to mu mun zauna da malaman zaure. Albarkar zama da malaman zaure, in Allah ya yarda babu wata mas'ala da mai ƙaryar sunna zai zo gabanmu da ita, wallahi ban ba shi amsa ba, babu ita. Dan tun kafin ya zo tun an yi nisa ma an bata. Matsalar da muka barta a yarin tannantawa, matsalar da na bari shekara 15, 17, 18, wallahi ita naga ana tattauna yanzu, wai ake rigima da ita. Tuni mun murje ta shekara 10. To duk wanda ya zo da rashin kunyar haramun ne yin addu'a, limami ya ce salati 10 ga annabi mamusi, duk wanda ya zo da wannan in ya isa ya zo ni mu zauna ne muƙabala da shi, ya zo ya same ni in ya isa, ko ya gayyace ni ko ina ne mu je. In yana tsoron haɗuwa ya kira ni a waya mu tattauna. To wannan hadisin shine wancan satin ban kawo ba. حدثنا حماد بن خالد حدثنا معاوية عن ابن صالح عن الصبر بن نصير عن يزيد بن شريح عن أبي أمامة، shi ma daga Abi Umama yazo. Qala yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana cewa la ya'ti ahadukum as-salata huwa haqinun wa la yadkhul baytan illa bi iznin. In kun kula, abu uku hadisin ya karantar da mu. Kada ɗayanku ya je wa sallah yana matsa matsan najasa. Kada ɗayanku ya shiga gida in ba a yi mai izini ba, ma'ana ya sallama uku, in ba a yi mai izini ba ya juya ya tafi, babu dole.
Kada ɗayan ku ya limanci ya keɓe kansa da addu'a ya bar mamu ta bai yi tare da su ba. To sai wanda na kawo muku wancan satin, shi kuma ya ce haddana Zaid ibn al-Hubabi حدثني معاوية بن صالح حدثني السفر بن نسير الأزدي عن يزيد بن شريح الحضرمي. In kun kula a can ba mu ƙara sunan garuruwansu ba, nan sai aka ƙara mana da sunan garuruwa. An Abi Umama, daga Abi Umama, shine dai mai wancan hadisin kuma shi ya zo da wannan. Yace anan nabi annahu qala, daga annabin Allah alaihi salatu wassalam yana cewa la ya'ti ahadukum as-salata huwa haqin, kada ɗayan ku ya zo wa sallah yana matsa matse na jin ba haya ko fitsari. Wala ya umman ahadukum. To kun ji bambancin furcin wancan ba maganar shiga gida, wancan da maganar shiga gida, wannan hadisin ko ba maganar shiga gida. Wala ya umman ahadukum fa yakussa nafsuhu bid du'a dunahum. Kuma wannan hadisi shi kuma yafi kausasawa akan rashin yin addu'a tare da mamu. Kada ɗayan ku yayi limanci ya keɓe kansa da addu'a ba tare da mamu ba, kar ya shi kaɗai, yayi tare da mamu addu'a. Dan ci aka yi ya umanna, ai kaga an gama sallar kenan. Kar wani ya zo muku da rudin ai ana dufin isa alƙunutu na cikin sallah, a'a, ya umanna, ya umanna, an gama sallar kaga. Ba larabci ne ishe so ba su san lugha sosai ba, sai su dinga mutane kwamacala. Faman fa'ala, duk wanda imamin da ya yi sallah bai addu'a tare da mamu ba, faqad khanahum, ya ha'ince su, ma'ana a lahira za su yi shari'a da shi. Allah ya kiyaye mu. Za mu ci gaba da karatu na tafsiri insha Allah, duk da cewa ban gama rerewa ba, na ga lokacin ya dan tafi. To za mu ci gaba da karatu, ko sati mai zuwa za mu ɗan ƙara goge hadisin, mu faɗi dalilin ma da ya sa ma aka ƙirƙiro wasu mutane a cikinmu ake ɗiban su a kai su jami'ar Madina, inda jami'ar Madina ba karatu ake ba jama'a, babu a karatu a can, programming ake a jami'ar Madina. Ana zuwa ne kawai a juya hankalin yara, a juya hankalin mutane, a zubo mana su su ta zage-zage, suna zagin iyaye da kakanni da malamai, suna zagin manzan Allah a gabanmu. Shi ne ba Allah ba wani abu, amma babu wani karatu da ake a can. Waye malami to a gurin? Programming center ne. Dan mai jiran gado na Saudiya na sarauta ya faɗa da bakinsa a birnin London, a jarida ta larabci ta London, ya faɗi cewa wahabiyanci ƙirƙirar Amerika da ƙasashen Turai ne da Majalisar Ɗinkin Duniya don a rikita musulunci baki ɗaya. Kuma kai nazari za ka ga haka yana daga cikin a rage mana ƙarfi, a hana mu yin addu'a. Don me? Don a turo irin su Boko Haram da su Bello Turji da suke dinafin da sauransu don a ci nasara. Wallahi in an dawo ana addu'a ka'in da na'in a dukkanin masallatanmu, a je duk sallah a karanta tabbace da kafa ɗaya, duk mai wannan, duk mai hannu a wannan abin Allah ya shafi shi a doron ƙasa. Wallahi ba za a yi wata 2 ba sai an yi maganin abin. Allah ne mana alƙawari ne addu'ar. In mun yi zai taimake mu. Rashin yin addu'ar Allah fushi yake da mu. Ma'ana kai ka isa kenan ma baka da abin da zaka roƙi Allah. Shi yasa za ka ga da an yi sallar sai ya ga mutum da dogon gemu da dangane da wando kawai ya tashi ya fita daga masallaci, sai ka ce ya tashi da gurin caca. Ai ko gurin caca ma ana tashi da faɗa, ko ɗaya dinga zagin ɗaya, shine addu'ar daman tashi daga caca. To ya kamata mu shiga hankalinmu jama'a. Malam bismillah. Ya bani Isra'ila. Sai ka hada da ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a Alƙur'ani mai tsarki. Domin daman shi Alƙur'ani ya ƙunshi abubuwa guda uku zuwa huɗu. Akwai abubuwa na al'ummai na baya da suka huce, shine ya fi yawa, da kuma wanda ake kan yi, ake kan lokaci, da kuma wanda nan gaba shi ma zai faru. Yana daga cikin hikimar Ubangiji, ko mu a yanzu a raye, ai ba ƙaramin laifi muke wa kanmu ba da ba ma sanin tarihin rayuwarmu. Da tarihin rayuwar iyayenmu da kakanni ne za mu gane halin da muke ciki mu a yanzu. Da halin da muka gane muna ciki ne a yanzu, za mu san kuma me za mu gina nan gaba. Wata ran za mu feɗe wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya bani Isra'ila. Za mu yi fassara ta falan ɗaya ne jama'a, sannan mu shiga fiɗa na aya. Tunda a wancan satin mun yi falan ta biyu, to yanzu kawai da falan ɗaya sai mu shiga fiɗa. Ya ku bani Isra'ila, in an ce bani Isra'ila, 'ya'yan mai tafiyar dare, shine Annabi Yaquba. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata waɗanda na yi na ni'imta a gare ku. Ku tuna sosai da ni'imomin da na yi muku. Don haka, wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawarina. Ni ma ufi bi ahadikum, zan cika alƙawarinku. Alƙawarin Allah a nan shine abin da ya umarta duka a yi, abin da ya hani a bari. Ufi bi ahadikum, ni kuma in cika muku alƙawarinku, ita ce aljanna da rahama Allah da kiyaye ku daga dukkanin tsorace-tsorace duniya da lahira. Wa iyaya farhabuni, a karan kaina ɗin nan, ni ku kiyaye ni, ku ji tsorona. Jama'a, Allah abin tsoro ne. Mutuwa kaɗai, in ka ga wani ya mutu a gabanka, kai ka san Allah abin tsoro ne. Idan aka rafka wani haɗari a gabanka, to kai ka san Allah abin tsoro ne. Allah ya sa mu dace. Za mu shiga sharhi dai insha Allah kai tsaye. Wa Isra'ilu ismun a'jamiyyun. In an ce Isra'ilu, suna ne na Gwarawa. In an ce a'jamiyyun, ana nufin duk wani yare da ba Larabci ba. Su Larabci suna ce a'jami. To, ma'ana ba Larabci ba ne Isra'ilu. Daman shi Alƙur'ani akwai abubuwa da yawa wanda ba Larabci ba, amma yanzu sun koma sun zama Larabcin. Daman yarurrukan duniya wani yana shiga wani. A yau a Hausar da ake a Borno ba ita ake a Adamawa ba. A yau Hausar da ake a Adamawa ba ita ake a Kano ba. Hausar da ake a Kano ba irinta ake a Sokoto ba, ba irinta ake a Nijar ba, ba irinta ake a Ghana ba. Idan ka je ta Ghana, Hausar da ake yi, za ka samu wasu yarurruka na wannan gurin da ake Hausar ta Ghana, za ka samu wasu kalmomi sun shiga Hausar. Idan ka zo nan Borno, za ka samu a Hausar da ake akwai Kanuri a ciki, akwai Baburbur a ciki, akwai abinan na kan dutsen nan, yarurrukan dai na garin Gwaza, akwai Gwaza a ciki. Don akwai abin da Hausa ake yi, ya riga ya zama Hausa, an ɗaɗɗauko su sun zama Hausa dole. Inda za ka je Adamawa, akwai Hausa da ana Hausar Adamawa ne tare da wasu kalmomi da wasu ɓangarori na me, na Fulatanci da sauran wasu yarurruka na gurin. Ka shiga Kamaru, za ka ji Hausar da ake, akwai abubuwan da ba Hausa ba ne na nan garin da can garin da can garin. To yare daman yana shiga cikin yare. Sai yasa Alƙur'ani ba duk abin da ke cikin Alƙur'ani ba ne Larabci ba. Walizalika lam yansarif wa huwa, da dalilin haka cewa ba Larabci ba ne Isra'il, shi yasa baya sarrafuwa.
Saboda me? Ba shi da masdari a larabcin. Kamar Allahu ba larabci ba ne, saboda ba shi da masdari a larabci. Allahu suna ne na gwarawa. Wasu malamai suka ce Allahu suna ne na dukkanin mayaran duniya. Ko a Indiya za ka ji ana Allahu, a shauran duk yare za ka ji ana Allahu, Allahu. To yare ne na dukkan yare, na dukkanin duniya. Wa huwa fi mawdi'i khafari. Yanzu Isra'ilu an gina shi ne a gurbi na kisra, bil idafati, saboda jinginawa, saboda rabawa. Wa fihi sab'u lughatin. Isra'ilu yana da lugogi guda bakwai. Ita Isra'ilu da muka karanta a yanzu, wa hiya lugatul Qur'an, wannan Qur'ani da ita ya zo. Akwai kuma wacce take zuwa bi maddati mahamuzatin muktalasatin, hakaha Shambuza an Warshi, Imam Warshi dai mai kira'a Qur'ani. Akwai wacce take zuwa da madda amma takaitacciya, wanda Shambuzu ya rawaito daga Warshi. Mun samu biyu kenan. Akwai wacce bi maddi ba'adal ya'i, ana yin maddar ne bayan ya, min gairi hamzin, ba tare da alhamza ba. Wa hiya qira'atul A'mashi, shi kuma A'mashu da wannan qira'ar yake karatun Qur'ani. Wa Isa ibn Amr, da Isa dan Amr. Wa qara'a al-Hasan wa Zuhri bi ghairi hamzin wa maddin. Shi kuma Hasanu da Zuhuri suna karanta Isra'ilu ba tare da alhamza ba, ba tare da wannan alif din na ja da yake jawuwa ba. Bi gairi ya'in bi hamzatin makasuratin, ba tare da ya ba, da kuma alhamza karyayye abin yi wa kisra. Akwai kuma masu karanta wa Isra'ala bi hamzatin mafatuhatin, da alhamza wacce ake wa fataha. Shawarar duk kisra suke mata, wannan fataha shi yake mata. Wa Tamimin yaquluna, Bani Tamim na Larabawa suna cewa Isra'inu, su kuma suna cewa Isra'inu bin nuni, la da labin lami da nu'ara. Wa ma'ana Isra'ila, shi kuma ma'anar Isra'ila, kun ga anan mun samu logogi guda huɗu. Ma'anar Isra'ilu shine Abdullahi. Idan ka je su a Yahuda, addinin da yaren Hebrew, in an ce Isra'ilu ana nufin bawan Allah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce Isra bil Ibraniyati huwa abdu. In an ce Isra da yaren Ibraniyanci shine ana nufin abdu, bawa. Wa ilu ana nufin huwa Allah, ilu ana nufin Allah. Kaga Isra'ilu ka haɗe ya zama bawan Allah. Wakila aka ce Isra huwa safwatullahi wa ilu huwa Allah. In an ce Isra'ila ana asra, ana nufin shi wannan mutum safwatullahi, zababban Allah ne. Wa ilu kuma huwa Allah, ana nufin Allah. Wakila aka ce Isra mina shaddi. In an ce Isra daga cikin tankewa ne ko riƙewa ko ɗaurewa. Fakana Isra'ilu, sai Isra'ilu ya zamo allazi shaddahu Allah, wanda Allah ya tanke zuciyarsa, wa atqana khalqahu, kuma ya kyautata halittarsa, ma'ana ya hana shi yin sako. Zakarahu al-Mahdawi, Mahdawi shi ya ambaci wannan. Wa qala Suhaili, Suhaili shi kuma ya ce sumiya Isra'ilu la'annahu asara zata lailatin hina hajara ila Allah ta'ala. An kira shi Isra'ilu ne, shi Annabi Yaqubu radiyallahu alaihi salam, li'annahu, domin shi asara yayi tafiya, zata lailatin, wani dare, hina hajar ila Allah, yayin da ya hijira zuwa ga Allah. Fasummiya Isra'ilu, sai aka rada mai suna Isra'ilu, ai asara ila Allah, mai tafiya gurin Allah. Wa nahawa haza, da makamancin haka. Fa yakunu ba'd al ismi ibraniya. To wa nahawa zalika, da makamancin haka. Dan haka sashin wannan suna sai ya zamo sashinsa Ibraniyanci ne. Wa ba'dahu, wani sashen kuwa muwafiqan lil arabi, yayi daidai, ya dace da na Larabawa. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Qawluhu ta'ala uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Fadin Allah madaukakin sarki da ya ce ku tuna ni'imata Allati an'amtu alaikum. In ba ku manta ba, ni'imatu kalma ce ta guda ɗaya. To amma a nan ni'imatiya ta zo a kan ma'anar ni'ami, ni'imomi. Kamar ka ce ruwa, a yanzu ruwa da cikin drum, da cikin tafin hannu, da cikin kofi, da cikin randa, duk ruwa za ka kira shi. Duk da akwai gwarancin Hausa kamar mutane da suna cewa ruwaye ko Sakkwatawa. Azzikir ismun mushtarikun. Shi wannan suna, an ce azzikiru, shi zikiru suna ne mushtarikun wanda aka yi tarayya, abin yi wa tarayya. Fa zikiru bil qalbi, in an ce zikiru ana nufi na zuciya, diddun nisiyani shine kishiyar mantuwa, ana nufin tunawa. Wa zikiru bil lisani diddul insati, in an ce zikiru da harshe, wanda harshe yayi zikirin, ana nufin shi kuma wannan harshe yayi magana, shine diddul insati, kishiyar yin shiru, shine kaga yin magana shine kishiyar shiru. Wa zakartu shay'a bi lisani wa qalbi zikra, na ambaci abu bi lisani da harshe na, wa qalbi zikra, zuciyata kuma ta tuna shi. Ka gane kenan, kaga kowanne da abin da zuciya ta tuna, baki kuma ya ambata, dukkan sunansu zikir. Ko kaga cewa mutum waj'alhu minka ala zikri bi dhammi zali, ka ce na sanya na, ina son na ajiye shi gare ka, ka tuna mini, dan ka tuna mini na faɗa maka. Ana faɗa ne bi dhammi zali, da rufu'a ta zal, a kaga ala zukuri, a bisa tunawa. Wane abu kazan nan fa kai min tuni in lokacin yayi. To kamar haka, waj'alhu minka ala zukurin, wana kai min tuni, bi dhammi zali, ai la tansahu, yana nufin kar ka manta shi, ka riƙe min shi. Qala al-Kisa'i, Malam Kisa'i ya ce ma kana bil dhamiri fa huwa madmumun zali, wa ma kana bil lisani fa huwa maksurun zali. Duk abin da ya kasance bil dhamiri, da zuciya za a yi shi, to fa huwa madmumun zali, ana wa wannan zal ɗin rufu'a ne, abin yi wa zalar rufu'a ne. Wanda kuma za a yi da harshe, shi kuma abin yi wa zal kisra ne. Wa qala ghayruhu, wani Malam Kisa'i ya faɗa, wasu suka faɗa, kuma lugatani yuqalu, duka su biyan da zikiru da zukuru lugogi ne guda biyu, zikirun wa zukurun, wa ma'anahuma wahidun, duk ma'anarsu ɗaya ce, in ji wasu malaman. Wa zakaru bi fatahi zali, shi ku a ce zakaru da fataha ta zal, khilaful unsa, wannan sabanin mace kenan, ana nufin namiji. Wa zikiru ayran, har ila yau zikiru yana da ma'ana asharafu, ɗaukaka. Minhu qawluhu ta'ala jalla sana'uhu, Allah madaukakin sarki yana faɗa a Qur'ani, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik. Lalle shi Alqur'ani la zikrun laka, ɗaukaka ce a gare ka, fifiko ne a gare ka da kaiwa kowa, wa liqaumika, kuma ga da mutanenka, mutanenka sun fifici sauran mutane. To kuma hakan kuma saboda hau da masifa irin ta masu ƙaryar sunna Izala, sai gaji suna cewa su daidai suke da annabi, kamar kowa yake. Wa iyazu billahi. Qala Ibn al-Anbari, Ibn al-Anbari yana faɗa, wal ma'ana fil ayati, ma'ana ta wannan aya, uzkuru shukura ni'imati, fa hazafa shukura iktifa'an bi zikrin ni'imati. Ana nufin ka ambaci, ka tuna, ko ka ambaci godewar, ku ambaci godewar ni'imomina. Fa hazafa shukura, sai aka shafe shi a shukura ɗin, kalmar godiyar, iktifa'an bi zikirin ni'imati, domin isuwa da ambaton ni'imar kawai. Kaga dama ana kaddara wani abu a magana sai a faɗi wani, domin ai in duk sanda kaga hayaki to akwai wuta a gurin. Duk sanda kaga an yi aiki, duk sanda kaga wani abu an yi shi, to akwai wanda ya yi aikin. To ko ba a ambaci wanda ya yi aikin ba, in aka ambaci aikin ya haɗe da wanda ya yi aikin da aikin. Wakila aka ce innahu arada zikira bil qalbi, ai innahu, a yadda lamarin yake, ana nufin a zikira bil qalbi, tunawa da zuciya. Wa huwa al madalubu, Shine abin nema. Ai la taghfulu an ni'imati allati an'amtu alaikum, kada ku shagala, kar ku manta daga ni'imata, daga ni'imomina waɗanda ne ni'imta a gare ku. Wala tanasauha, kada ku mantar wa junanku ita, ku dinga yawan tuna wa junanku ni'imomi da Allah ya muku. Wa huwa hasan, wannan kyakkyawa ne. Wa ni'imatu huna, idan an ce ni'imatu anan, ismu jinsin, sai ya zama suna ne na me? Na jinsi. Kamar ka ce wuta, in ka ce wuta, kaga a Hausa in ka ce wutaye to kayi gwaranci, in ka ce ruwaye kayi gwaranci, in ka ce ƙasa to ana nufin ƙasa wannan turɓaya komin yawanta, da tirela ɗaya da tirela 10 daga baudu baudu guda ɗaya da 10 da cikin cokali, duk ƙasa za ka kira su. Domin ma a Hausa in ka ce ƙasashe to ya ka tashi daga kan ƙasa wannan turɓaya mai gari, kana nufin ƙasashen duniya irin su Ghana da Morocco da China da Rasha da Afghanistan da Iran. To kaga a Hausa ma haka ake nufi in ka ce ƙasashe. To kaga kenan suna ne na me? Na jinsi. Komin yawan abin suna ɗaya ake masa. To ni'imati allati, ni'imatu anan ana nufin suna ne na jinsi. Fa huwa mufradun, shi suna ne na ƙwaya ɗaya, da ma'anar jami'a amma da ma'anar masu yawa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa a Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku kididdiga ni'matallahi, ni'imar Allah, bi ma'ana ni'imomin Allah da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ku taɓa iya ƙididdige su ba. Ai ni'am malam, ka ɗauki iya ƙwallon kan mutum, ka je ka kalli bidiyon likitoci yadda abin da yake iya ƙwallon kan mutum, wallahi malam dole ka yadda akwai Allah, lamarin ba na wasa bane. Ai ni'amahu ana nufin ni'imominsa. Wa min ni'amihi alaihim, yana daga ni'imomin Allah a kansu su bani Isra'ila, an anjahum min ali fir'auna, da tseratar da su da yayi daga mutanen fir'auna. Wa ja'ala minhum al-anbiya'a, kuma ya sanya annabawa masu yawa a cikin su su bani Isra'ila. Wa anzala alaihim al-kitaba wal manna was salwa, kuma Allah ya saukar da littafai, wal manna da darba, was salwa da dan shila. Wa fajjara, sannan ya keta, ya bubbugar da alma a ruwa, min al-hajari, daga dutse, ila mastawda'ahum min at-taurati allati fiha, zuwa har abin da Allah ya ajiye musu daga at-taura, allati waɗanda fiha suke cikinta, sifatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, na sifofin manzon Allah alaihi salatu wa salam, wa na'atuhu, da siffarsa, yadda siffar annabi take, wa risalatuhu, da kuma saƙon da Allah ya bashi shine alqur'ani. In an ce na'atuhu, siffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan bawan Allah ya gani ya ce maza a mai da shi gida, saboda ya ga alamomin da ya gani a littafi. Wa ni'amu, in an ce ni'amu, wa ni'amu alal aba'i, ita kwa su ko ni'imomi da aka yi wa iyaye, to ni'amun ni'imomi ne alal abana'i akan yaya. Idan an ce wane dan wane ne, to sai ka ga darajarsa ta girmama ɗan. Saboda me? Saboda darajar wane ko jikan wane. To shi yasa abin ya biyo har su a yanzu, li'annahum yashrifuna bi sharfihim, bi sharfi aba'ihim, domin su sun ɗaukaka ne da ɗaukakar iyayensu. Tambihun, faɗakarwa insha Allah. Qala arbabul ma'ani, iyayen sanin ma'anonin larabci, dakaru na sanin larabci, girkakku akan larabci, suka ce rabada subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya tanke bani Isra'ila, su bani Isra'ila ne, bi zikirin ni'imati, da tuna ni'imomin ko ambata ni'imomin da ya musu. Amma wa asqadahu ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sariyar da wannan ga mutanen annabi alaihi salatu wassalam. Wa da'ahumu ila zikirin, sai ya kira su ma ila zikirhi, zuwa ambatansa. Maimakon su tuna ni'ima, sai Allah ya ce su mutanen annabi alaihi salatu wassalam su su ambace shi. Misali, fazkuruni azkurkum, Ambace ni, ni ma in ambace ku. Kaga shi su mutanen Annabi alaihi salatu wasalam, Qur'ani ta yayi Allah ya ce mu ambace shi, ma'ana ne zikiri. La ilaha illallah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, astaghfirullah. Haka ai ta zikirin Ubangiji da karatun Alqur'ani da sauran al'amura. To amma su ci aka yi su tuna ni'ima, kaga an tura hankalinsu, an tura su can gari tuna ni'ima, su tuna rigar da suka sa, sun je sun yi bahaya lami lafiya, sun face majina ta fita lami lafiya. Domin da Allah zai dode hancin majina ta ki fita, sai ga mutum yana haki zai mutu. Duk abin da ka sani ni'ima ce ta Ubangiji, da haka ba yadda za ka ƙididdige. To amma mu sai Allah ya ce mu a Muhammadu Muhammadin, sai ya ce mu ambace shi. Kaga kenan akwai fifiko a nan. Liyakuna nazarar umami minan ni'imati ila al-mun'imi, domin ya kasance duban su waɗancan al'umma minan ni'imati, daga ni'ima ne, ila al-mun'imi, ga wanda aka ni'imta, su dinga duban kansu da ni'imar da aka yi musu. Wa nazar ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duban mutanen al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam kuma, minal mun'imi ila ni'imati, zuwa abin ni'imtawa ne, zuwa ni'imar. Domin shi Ubangiji ai shine mai ni'imtawa, shine ni'imar. Mu ko mu ne waɗanda aka ni'imta. Sai ya ce to mu ambace shi. Su kuma can sai aka ce a'a, su duba zuwa ga ni'imar, mu kuma su duba zuwa ga abin da aka ni'imta su. To akwai bambanci mai ƙarfi a nan gurin. Wa qawluhu ta'ala, faɗinsa maɗaukin sarki, wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari na in cika muku naku alƙawarin da ne muku. Amrun wa jawabu, umarni ne da kuma jawabin umarnin shine amsarsa. Wa qara'a Zuhuri, Zuhuri yana karantawa uwaffi bi fatahil wawi wa shaddil fa'i, sai ya ce uwaffi da me? Da fatahar waw. Shi ba zai jawo din ba, ba ja yake ba, fataha yake masa. Kuma sai yau me ita fa kuma sai ya mata shadda ya ƙarfafa ta littakasiri. Yayi wannan ne dan ya nuna yawan cika yawan alƙawarin. Waqtu lifa fi hadha al-ahdi, an yi saɓani a wannan alƙawari, ma huwa, cewa to wannan alƙawari ne Allah yayi. Faqala al-Hasan ahaduhu qawluhu, sai mala Hasan ya ce ai alƙawarin Allah shine fadarsa a Qur'ani, khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka baku bi quwwa, da gaske, ku riƙa sosai. Wa qawluhu, da kuma faɗinsa, wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ku tuna lokacin da Allah ya yi riƙon alƙawari da waɗanda aka ba wa littafi, suka ce latubayyinunnahu lin-nasi, sai kai rantsuwar za su bayyana wa mutane yadda abin yake, wala takatumunahu, ba za su ɓoye shi ba. Wa qala Zajjaju, malam Zajjaju ya ce awfu bi ahadi, ku cika alƙawari na, allazi ahadtu ilaykum, wanda ne muku alƙawari, fi Taurati, a cikin Attaura, min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bin Annabi alaihi salatu wassalam. Dan haka ufu bi ahdikum, ne ma sai in cika muku alƙawarin ku, bima zamantu lakum ala zalika, na abin da na baku garantinsa, na tabbatar da garantinsa gare ku akan haka. In awfaitum bihi, idan kuka cika da wannan alƙawari na Allah, falakum aljanna, aljanna ta tabbata gare ku. Wa qila, wasu suka ce awfu bi ahadi, in an ce awfu bi ahadi, fi ada'il faradiri, cikin bayar da ko aikata farillai, ala sunna, da sunna, wal ikhlasi, da kuma tsarkake zuciya, shine yin ikhlasi, komai kai dan Allah. Ufi, ni kuma zan cika, bi qabuliha, da karɓar aikin na, da karɓar aikin, karɓar su, minkum, daga gare ku, wa mujazatikum alaiha, kuma zan zama mai sassaka muku, alaiha, akan wannan abin, a cika alƙawarin da kuka yi. Wa qala ba'dhum, sashin wasu malaman suka ce awfu bi ahadi fil ibadati, ku cika alƙawari na cikin yin ibadoji, ufi bi ahadikum, ne kuma in cika alƙawarin ku, bi tazayini sara'irikum, domin da ƙawatar da zukatanku, ma'ana da tsarkake zukatanku. Domin ƙawar zuciya shine mutum ya aikata wani abu ya zamo a zuciyarsa babu wani abu sai Allah a ransa, komai da ikhlasi yake yi. To wannan ake nufi.
Fayadkhulu fi zalika zikru Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam alladhi fi at-taurati wa ghairihi. To ambatan Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga fi zalika cikin haka, allazi wanda ya zamo fi taurata a cikin at-taura wa ghairihi da wani littafi na wanda Allah ya saukar. Haza qaulul jumhuri, wannan shine zancen kunzumi min ulama'i daga malamai, wa huwa sahihu, kuma ingantacce ne shi ita wannan magana. Wa kun san su magana namiji ne, mu kuma mace ce, to dole mu fassara da yaran mu. Wa ahaduhu subhanahu wa ta'ala, alƙawarin Allah kuwa, Allah madaukakin sarki, huwa an yudkhilahum aljanna, shine ya shigar da su aljanna. Qultu, ni kuma na faɗa na ce wa ma duliba min haula'i, abin da aka nema ga waɗancan Bani Isra'ila min alwafa'i bil ahadi, na daga cikawa ga alƙawari, huwa matsalubun minna, shi ma shine abin nema gare mu. Dan haka wannan ya ce, wannan ya ce, wancan ya ce, mun kawo ne dan a sani, amma ni a guri na abin da aka nema ga waɗancan to shine abin nema gare mu, mu cika alƙawari, domin an kawo mana zantansu ne ya zamo izina. Ana cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. To abin da yake faruwa, duk abin da aka nema gare su na cika alƙawari, mu ma an nema gare mu, ba kuma da ka na faɗi wannan maganar ba. Ga aya a Qur'ani, qala Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka miƙa wuya, awfu bil uqudi, ku cika kullun alƙawarin da aka yi da ku. A wani gurin ya ce awfu bi ahdillahi, ku cika da alƙawarin Allah madaukakin sarki. Wa huwa kasirun, suna nan da yawa a cikin Qur'ani. Wa awfahum bi ahdillahi, su kuwa cikawarsu ga alƙawarin Allah amaratan liwafa'illahi ta'ala, shine alamomin da za a gani na cika alƙawarin Allah lahum gare su, la illata lahum, ba tare da illa ba gare shi, bal zalika tafaddulun minhum alaihim, wannan fifiko ne da Allah ya gare su. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka, da ya ce wa iyaya farhabuni, ya ce lalle ni a karan kaina ku kiyaye ni ko ku ji tsorona, ay khafuni, ku ji tsorona. Warruhubu warrahabu warrahabatu bi ma'ana wahidin, da ka ce ruhubu, da ka ce rahabu, da ka ce rahabatu, duk da ma'ana alkhawfu, ma'anarsa alkhawfu ne. Wa yatadammanu al'amru bihi ma'ana tahdidi, amma yana ƙunsar al'amuran, yana ƙunsa bihi da shi na ma'anar tsoratarwa, tsoratarwa cewa kar ka yi kaza, akwai tashin hankali kaza da kaza, to shine wannan tsoratarwa, ko kuma yin gargaɗi, zai zamo gargaɗi shi ma da ma'ana. Wasar atul ya'u, amma sai aka sariyar da ya ba'adan nuni bayan nu'ara. Ai kaga ƙa'idar karatun farhabuni ne, to amma tunda umarni ne sai aka shafe yan, sai aka bar nu'aran ita kadai, li'annaha ra'asu ayatin, domin ita nu'arar ita ce kan wannan aya. Wa qala ibn Abi Ishaqa, Ibn Abi Ishaqa ya faɗa ya ce farhabuni, shi haka yake karantawa bil ya'i, shi bai shafe din ba. Wa kaza fattaquni, haka yake cewa fattaquni bil ya'i alal asali, yana ginin ne akan asalin yadda ginin kalmar yake. Wa iyaya mansubun, iyaya abin yi wa fataha ce bi idmari fi'ilin, saman kunshe aiki. Wa kazal ikhtiyaru, hakan nan zabi fil amri wan nahyi, cikin umarni da hani, wal istifhami da kuma tambaya. A takadiru, shi dai abin kaddarawa gaba ɗaya a cikin iyaya farhabuni wa iyayar habu farhabuni, ni kuke tsoro to ku ji tsoron nawa. Wa yajuzu fil kalami, amma a zance haka ba a Alqur'ani ba, a magana ta yau da gobe ta Larabawa da ake yi, ya halatta a zance ka ce wa ana farhabuni, ka gani ɗin nan ka ji tsoro na, ba wa iyaya ba. Alal ibtida'i wal khabari, zaka gina hakan ne akan ibtida'i, farkon magana, wal khabari da kuma labarin magana. Wa kaunu farhabuni al khabar ala taqrir hazabi, wa kaunu kasancewar farhabuni, ita farhabuni al khabaru ta zamo ita ce ne, ita ce labari, ala taqdir al hazafi, ala hazafi al ma'ana, akan kaddara shafewar ma'ana. Wa ana rabbukum, lalle ni ne ubangijinku, farhabuni, ku ji tsorona. Kaga ma'ana ta fito a fili, yana nufin wa iyaya farhabuni, ai wa ana rabbukum, Ni ne kai ka kaddara, yana nufin wa ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, ma'ana wanda na halicce ku, dan haka farhabuni, ku ji tsoro na. To wani ƙato ma ake jin tsoronsa balle wanda ya halicce ka. Ina ganin a nan za mu tsaya, lokacin ya mana halinsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu yi aikin nan dan shi. Duk wata riya, duk abin da zai rushe mana lada akan wannan aiki, Ubangiji Allah kar ka sada mu da shi, ka kiyaye mu. Ganin fifiko, wani bai iya ba mu mun iya, me mai kallon reni, Allah ka kiyaye mu, me dan ka Allah. Sannan Allah ka kiyaye mu daga dukkanin abin da muke tsoro duniya da lahira. Duk abin da zai dame mu kuma Allah ka yi mana maganinsa, ka yi mana maganin dukkanin damuwoyinmu. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da jahilci, da talauci, da ƙasƙanci, da wulaƙanci, da zalunci. Kar mu yi kar ai mana. Ubangiji Allah ka ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci mai zurfi da na boko masu zurfi, Allah masu amfani da albarka duniya da lahira, kuma masu janyo arziki. Ubangiji Allah ka raba mu da hauhawa farashin nan da ake ta fama, Allah ka yi mana maganinsa ta hanyar yi mana arziki. Duk abin da muke tsoro Allah ka yi mana maganinsa. Mu yi salati 10 ga Annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Fatiha da kursiyu, bukatun da bukatun mu baki ɗaya da na masu neman addu'a gurin mu baki ɗaya, Allah ka biya mana su bukatun.
Amin.
Muhassasi na wannan guri tsangayar kwano, shi Alaima Lawan Zubairu Sani Minjibir rahimahullah, mu karanta mai Fatiha kafa ɗaya, Allah ya kai lada gare shi. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Falaki da Nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu. Sharri ghasiqin idha waqab, sharri naffathati fil uqad, wa sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas.
Amin.
Alam nashrah da iza jaa, Allah ya mana buɗi na alkhairi. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Amin.
La hawla sha ɗaya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. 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 La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Inna anzalnahu kafa ɗaya. Ubangiji, wannan damuna Allah ka saukar da dukkanin alkhairi a cikinta.
Amin ya Rabbi.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Amin.
Qul huwallahu uku ga dukkanin mamatanmu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya sa mu kyakkyawan rayuwa mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ya raya mu cikin arziki da wadata, ya raba mu da talauci baki ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا اغفر لنا وللذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الفاتحة.